إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, kama yadda muke gani a rubuce, menene aƙidun Ɗahiru Usman Bauchi? Wannan karatu kenan, zama na farko kenan. Saboda na ga yanda hankalin 'yan ɗariƙar Tijjaniya ya tashi sosai da sosai. Saboda an taɓa shi wannan shehi na ɗariƙar Tijjaniya mai suna Ɗahiru Usman Bauchi. Na ga hankalin 'yan ɗariƙar Tijjaniya ya tashi sosai da sosai, sun fita daga hayyacinsu. Suna ta zage-zage, suna ta ashariya. To dama abin da za su iya kenan. Dole mu musu uzuri, wannan ashar ko kuma a wannan zagi da za su yi shine abin da kawai suka iya, amma ba za su iya yin wani abu sama da haka ba. To abin da za mu yi yau, ‘yan uwa musulmi, na farko kafin mu shiga cikin karatun namu, abu na farko ina so in tuna wa Ɗahiru Usman Bauchi, aljanin nan nasu biliyan 3 da kuma malamai ko shehunnai cikin aljanin miliyan 200, waɗanda Ɗahiru Usman Bauchi ya ce yanzu suna shawara za a fara amfani da waɗannan aljanu ‘yan Tijjaniya, aljanu ne ‘yan Tijjaniya, biliyan 3 su ne muridai ɗin, almajiran kenan biliyan 3. Muƙaddamai kuma a cikinsu miliyan 200, kamar yadda kuka ji daga bakin Ɗahiru Usman Bauchi. Ya ce yanzu ana ƙoƙarin fara shawara cewa za a fara amfani da waɗannan aljanu 'yan Tijjaniya don a yi maganin masu zagin shehunan ɗariƙar Tijjaniya. To, wannan sauti na Ɗahiru Usman Bauchi yanzu ya kusa cika shekara guda. Tunda Ɗahiru Bauchi ya fito ya gaya wa duniya cewa 'yan ɗariƙar Tijjaniya suna shawara a tsakaninsu za su fara amfani da aljanu don maganin masu zagin waliyai da maganin masu zagin shehunnai. To, ban sanya wannan shawara ta ƙarke ba, shine na ce bari in tuna wa Ɗahiru Usman Bauchi cewa ya kamata a zartar da wannan shawarar fa, har yanzu fa masu zagin shehunnai ƙaruwa suke yi. Kuma gashi har yanzu shawarar taku ta ɗau kusan shekara guda, har yanzu ba a zartar an ba wa waɗannan aljanu damar maganin masu zagin shehunnai ba. Ina ba ta ka fahimce ni, ni na fito ne yau na farko Ɗahiru Usman Bauchi zan tuna maka aljaninka biliyan 3 da miliyan 200 ya kamata ku ƙarƙare cikin wannan shawara da kuke yi a fara amfani da su don su yi maganin masu zagin shehunnai. Domin zagin shehunnai mu gaskiya yanzu muka fara. Zagin shehunnai in dai bayanin aƙidarsu ta shirka, aƙidunsu na kafirci da suka ci karo da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai wannan shine zagin waliyai da zagin shehunnai, na rantse muku da girman Allah yanzu muka fara. Babu kuma abin da ya isa ya mana burki, na rantse muku da girman Allah. Matuƙar muna numfashi da taimakon Allah da iyawarsa, wallahi allazi la ilaha ghairuhu, wato la ujahidanna idaka ma abqaitani wala aj'alanna qitalahum daidani. Wannan shine alƙawarin da muka yi wa Allah. Zami fada da maƙiyan Allah.
Za mu tona wa maƙiyan Allah asiri matuƙar muna numfashi a doron ƙasa. Kun ji alƙawarin da muka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Matuƙar akwai shirka da kafirci a cikin waɗannan littattafai na waɗannan shehunnai na ɗariƙar Tijjaniya, to za mu ci gaba da bayyana su. Za mu ci gaba da yin asarar kuɗi muna zuwa kasuwar Kurmi muna siyo littattafan waɗannan shehunnai don mu ci gaba da wa al'umma bayanin abin da littattafan suka ƙunsa na aƙidu na shirka na kafirci. Ina ba ta muna fahimta yan musulmi. Don haka a ce wannan zagin waliyai ne ko zagin shehunnai ne ko an tanadi aljanu biliyan 3 da dubu 200 da miliyan 200 an tanade su ana mana barazana, babu abin da zai sa mu dakata. Mu muna tuna wa Ɗahiru Bauchi ma da Allah ya zaburar da aljanin nan nasa. Ina ba da muna fahimta. Ka zaburar da aljanin nan naka biliyan 3. Me kake jira har yanzu ba kai musu umarni su maka maganin masu zagin waliyai ba? Ka bar almajiranka na ɗariƙar Tijjaniya suna ta ashariya a social media. Sun zama abin dariya a idan al'umma. An yi karatu an ce akwai aƙidun shirka da kafirci a cikin littattafan shehunanku. Ya zama amsar da za ku iya bayarwa shine kowa ya zo ya taƙarƙare ya yi ashariya. Maza da mata a social media ba kunya babu tsoron Allah. Maza da mata 'yan Tijjaniya wai amsar da za su iya bayarwa wai kowane ƙato gardi fa sai ya zo ya taƙarƙare ya yi ashariya, wai shine wai ya ba da amsa. Wai har da mata 'yan Tijjaniya wai mace ita ma ta fito ta taƙarƙare ta yi ashariya, wai shine amsar da za su iya bayarwa. Karatu aka yi aka tabbatar da shehunanku suna kan shirka da kafirci. Karatu za ku yi in za ku iya ƙwatar su, a karatu ne za ku ƙwaci shehunan naku. Amma dan wani ya taƙarƙare ya yi ashariya, wancan ma ya taƙarƙare ya yi ashariya, wancan ya ce Allah ya tsine, wancan ya ce kaza. To mu mun ga mai tatsina ma. Mun ga mai tatsine. Dan zancen tsinuwa da ashariya, wannan ba ku ba da amsa ba yan Tijjaniya. Kun dai yi ashariya kun zama abun dariya, kun zama abun kunya a social media. Kun zama abun kunya, kun zama mahaukata a social media. Ana karatu cikin littattafan shehunanku, ku kuma kuna sa data ku zo ku taƙarƙare ku yi ashariya. Shine kawai amsar da za ku iya bayarwa. To kaga wanda shi iyakacin karatunsa shine zai taƙarƙare ya nausa ashariya, yana huci yana zara idanuwa, shikenan sai kuma ya kashe datarsa. To kaga wannan yaushe ake sa ran zai iya ba da amsa kan karatun da aka yi cikin littattafan shehunansa? Ina ba ta muna fahimta ƴan uwa. Da haka in dai bayanin aƙidunku na shirka na kafirci shine zagin shehunnai, to wallahi allazi la ilaha ghairuhu ba mu da sana'a idan ba zagin shehunnai ba. In dai a bayyana cewa shehunnan nan naku sun wallafa shirka da kafirci. Yau ga Sharu Ibrahim Saleh, ga Kashful Ghumud, za mu shiga wannan littafi na Sharu Ibrahim Saleh. Ina ba da muna fahimta, yau za mu faɗaɗa muku lamarin, za mu jiƙa muku aiki wanda ba mu taɓa jiƙa muku ba. Ku kuma ku fito ku ci gaba da ashariya. Ina ba da muna fahimta. Ku ku fito ku ci gaba da ashariya, mu kuma za mu ci gaba da zuwa kasuwar Kurmi. Muna siyo littattafan da shehunanku suka sa aka buga, aka ba su kuɗin suka cinye, suka sai motoci, suka gina gidaje, suka auri mata. Waɗannan littattafai da suka sa aka buga, za mu je mu sa kuɗinmu mu saya, mu fito mu wa al'umma bayanin cewa littattafai ne na shirka na kafirci. Ku kuma 'yan Tijjaniya abinda za ku iya yi, ku fito social media ku dinga dankara a shari'a kama 'ya'yan maguzawa, shikenan maganar ta ƙare. Mu kuma za mu ci gaba da yin karatun, ku kuma ku ci gaba da ashariyar. Ko ba haka ba? Shine abin da za ku iya. Shine iyakacin abin da za ku iya, shine ku fito ku yi wannan ashariya. To ya za a yi da ku? Ya za a yi da ku? Wannan ashariya shine kawai abin da za ku iya. Ina ba da muna fahimta. Masu hankali a cikin ku shine wanda ya fito, wani ya fito da wani ɗan abin nan ɗan gyale haka. Wani shehin ɗarikar Tijjaniya ya fito da ɗan gyale, ya ɗan lulluɓa haka, ya yi wani bidiyo yake cewa Yana kira zuwa ga jami'an tsaro, yana kira zuwa ga wane ne, gaskiya a san yadda za a yi da wannan mutanen fa, gaskiya sun taso shehunan mu a gaba. To wannan fa shine mai hankalin cikin su, wanda yake kira zuwa ga jami'an tsaro. Amma Tijaniya wannan shi ma fa abun kunya ne fa mai zaman kansa. Lokacin da kuke zagin Ibnu Taymiya, kuke cewa Ibnu Taymiya yana da aƙidu kaza da kaza da kaza na ƙarya, waɗanda ba ku iya karanto su daga littattafan Ibnu Taymiya ba. Ai mu ba fitowa muka yi muka ce wayyo Allah 'yan sanda mun shiga uku a taimaka mana, an ce Ibnu Taymiya yana da aƙida ta tajisimi, 'yan sanda mun shiga uku da Allah a taimaka mana ai mana maganin 'yan ɗariƙa. Ai ba 'yan sanda muka kira ba, ba DSS muka kira ba, ba 'yan Hizba muka kira ba da kuka zagi Ibnu Taymiya. Littattafan Ibnu Taymiya muka fito muka karanta wa al'umma, muka tabbatar wa al'umma cewa abin da kuke faɗa ƙarya ne, babu shi a cikin littattafan Ibnu Taymiya. To kun ji ta inda muka bi muka ba da amsa. Ku kuma sai ku ɗan zo da ɗan gyala haka, ‘yan sanda mun shiga uku a taimaka mana an zagi Ɗahiru Bauchi. Haba, haba ‘yan Tijjaniya, wannan ba abun kunya ba ne? Ba abun kunya ba ne, abun dariya. Wai wai an zagi Ɗahiru Bauchi, ‘yan sanda a taimaka mana. Haba da Allah, haba ‘yan Tijjaniya. Ya tun ba a je ko ina ba za ku yi raki irin wannan raki? Ya za ku yi raki irin wannan raki tun ba a je ko ina ba za ku karaya haka? Tun ba a je ko ina ba kun fara kiran 'yan sanda da jami'an tsaro? Ku da shehunanku Ɗahiru Bauchi ya ce akwai aljanu biliyan 3. Yaushe za ku tsaya kiran wasu 'yan sanda? Ko ba haka ba yan musulmi? Mutanen da suke da aljanu biliyan 3 da kuma shehunnai cikin aljanu 'yan Tijjaniya miliyan 200. Kuma Ɗahiru Bauchi ya ce amna shawara a cikin ɗariƙar Tijjaniya za a fara amfani da waɗannan aljanu 'yan Tijjaniya don maganin masu zagin shehunnai cikin ɗariƙar Tijjaniya. To me zai hana Ɗahiru Bauchi maza a wanzar da wannan shawara? Yau fa shekara ɗaya kuna shawara, har yanzu shawarar taku bata tike akan abawa aljanin izini su yi maganin masu zagin shehunan ba? Ka bar 'yan Tijjaniya suna ta kuka a social media, suna ta kiraye-kiraye ga 'yan Hizba. Ina ma da muna fahimta, ga kuma kuna da aljanu biliyan 3 Ɗahiru Bauchi, kaga ai ba haka ya kamata ku yi ba. Ya kamata a yi amfani da waɗannan aljanu biliyan 3 a yi maganinmu. Ina ma da muna fahimta, in dai akwai aljanun biliyan 3 'yan Tijjaniya, me zai hana ba za a yi maganinmu ba ta hanyar amfani da aljanu 'yan Tijjaniya? Ina ma da muna fahimta, in ba haka ba kuma kun ga shehi yayi ƙarya. Kun ga shehi yayi ƙarya, ya ce suna da aljanu 'yan Tijjaniya kuma ƙarya ne. In akwai aljanun to a kira su su zo su yi maganinmu. Ina ba ta muna fahimta 'yan uwa musulmi. A 'yan uwa musulmi, na rantse muku da Allah sai dai ku yi ta ashariyar nan fa, ashariyar nan da za ku iya ita kaɗai ta rage muku 'yan Tijjaniya. Na rantse muku da Allah ita kaɗai ta rage muku, haka za ku yi ta ashariya kama 'ya'yan maguzawa. Mu kuma za mu yi ta karatu cikin littattafan shehunan nan naku. Muna tabbatar muku da aƙidu na shirka na kafurci waɗanda suka ci karo da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau za ku ga aikin da tun da Allah ya halicce ku ba ku taɓa ganin irinsa ba, da taimakon Allah da iyawarsa. Na rantse muku da Allah, duk kuma wanda ya iya ashar, duk wani ɗan bama guje ko jikan bama guje a ɗariƙar Tijjaniya ya zo ya ci gaba da ashar, muna maraba da shi. Muna maraba da duk wani ɗan ƙaramin bama guje da ake da shi a ɗariƙar Tijjaniya wanda ya ƙware a danna ashariya, yake da buhunhuna na ashariya da zagi. Muna gayyatarsa, muna maraba da shi, ya zo ya ci gaba da zazzage buhunhunan zagi da ashariya da ya mallaka. To ya za a yi da ku? An riga an sa ku a kwana ta inda shehunan naku sun sa ku a tsaka mai wuya. Sun je sun taro muku faɗan da ba za su iya abin nan ba, ba za su iya tare muku shi ba. To ya za ku yi ‘yan Tijjaniya in banda ku fito ku dinga danna ashariya? In banda danna ashariya me za ku iya yi? Idan karatu ne a ɗaga littafi a karanta ba za ku iya ba. Me ya rage muku idan ba danna ashariya ba? Me ya rage muku in ba ku fito ku dinga danna ashariya kuna zagi a social media ku zama abin dariya a idan al'umma ba? Wannan fa shine kaɗai abin da ya rage muku fa. Abin da kaɗai ya rage muku shine ku fito ku dinga danna a shari'a. To dan haka ba za mu hana ku ba. Duk wani ɗan ƙaramin ba ma guje da ake da shi a ɗariƙar Tijjaniya wanda ya ƙware wajen danna a shari'a da zagin iyaye, to muna maraba da shi ya zo ya zage mu. In dai zagi ne abin da 'yan Tijjaniya suka mallaka, iyakacin buda'ar da 'yan Tijjaniya suke da ita, ita ce a shari'a, to muna maraba da su. Idan kuma akwai ɗan halak ɗin da ya haifi cikin Tijjaniya wanda yake da abin da zai ɗaga ya karanta ya ja baki ya fassara, to shi ma wannan muna maraba da shi. Idan babu, sai masu ashariya, sai maguzawan, su ma muna maraba da su su zo su yi ashariya. Ina ba da muna fahimta. To ya za ka yi da mutum? Ya za ka yi da mutum ba abin da ya mallaka zai amfani da shi ba? Wanda ya mallaki ashariya ya yi ashariya, wanda zai iya jan baki ya fassara ya ja baki ya fassara. Mu dai in dai bayanin aƙidin shirka da suke cikin ɗariƙar Tijjaniya shi ne zagin shehunnai, to mu wallahi allazi la ilaha ghairuhu akan wannan zagin shehunnai za mu rayu kuma akan sa za mu mutu. In dai bayanin kafirci da aƙidu na shirka da suke cikin littattafansu shi ne wato zagin shehunnai, to gaskiya muna zagin shehunnai kuma za mu ci gaba. Wato za mu ci gaba da bayanin aƙidunsu na shirka na kafirci. Duk kuma wani ba guje da ake da shi a ɗariƙar Tijjaniya wanda ya ƙware wajen zabga a shari'a da danno zagi, muna maraba da shi ya zo ya yi zagin. In an jima kaɗan ma za mu buɗe waya, duk wani ba ma guje ko ƙaramin ba ma guje da ake da shi a ɗariƙar Tijjaniya ya zo ya danna ashar, ya kira ya danna ashar, muna maraba da shi, kuma za mu tsaya mu saurari zagin da zai yi har ya gama. Za mu tsaya mu saurare ka ɗan Tijjaniya, in zagi ne da kai za mu ɗaga ma waya, ka kira ka danna ashar iya san ranka, wallahi sai ka ji ka gaji. Za mu tsaya mu saurare ka. Idan akwai wanda yake da abin da zai faɗa na karatu, shi ma ya kira ya faɗa. Masu ashar su kira su ashar, masu wani abu na karatu su ma su kira su faɗa. Ina ba da muna fahimta, kun ga mun gama muku adalci 'yan Tijjaniya. Mun gama muku adalci, mun gama kai ku kwano. Ina ba da muna fahimta 'yan uwa musulmi. Dan haka bari mu fara wannan karatun namu na yau. Za mu fara wannan karatu yanzu haka. Abu na farko, wannan littafi da yake hannuna shine Kashful Gumud wa Izalatul Ilbas fi Raddi ala Istifsarati Fadilati Sheikh Ilyas. Wannan shine sunan littafin na Sharu Ibrahim Saleh. Littafi ne nawa? Shayi shayi la. Littafi ne na Sharu Ibrahim Saleh, Kashful Gumud. Za mu buɗe shafi na 27 a wannan littafi na Sharu Ibrahim Saleh. Ina ba da muna fahimta. Za mu buɗe shafi na 27, ‘yan uwa musulmi, za ku ji inda Sharu Ibrahim Saleh ya tabbatar da cewa duk maganar da take cikin Jawahirul Ma'ani to ta Shehu Tijjani ce. Sharu Ibrahim Saleh ya kasa maganganun da suke cikin Jawahirul Ma'ani, ya kasa su gida uku. Bayan ya kasa su gida uku, sai ya ce dukkanin guda ukun nan kuma sun inganta daga bakin Shehu Ahmadu Tijjani. Ina ba ta muna fahimta. Sharu Ibrahim Saleh, babban shehi cikin ɗariƙar Tijjaniya, ya tabbatar mana da cewa wannan littafi na Jawahirul Ma'ani, wannan littafi na Jawahirul Ma'ani ga bugun Daru Ihya'il Kutubil Arabiyya, wannan na bugu na ɗaya kenan. Ga bugun Darul Fikar, ga bugun Darul Fikar bugu na biyu kenan. Ga wannan, ga babu wancan. Ashirin mujalladi biyu na ƙasa. Na ƙasa.
Ga kuma wannan wanda aka buga a can abin nan a Maghrib, a can Morocco aka buga shi, mujalladi 2. Shi ma Jawahirul Ma'ani ne. Shi ma Jawahirul Ma'ani ne. To kun ga abinda muka mallaka na Jawahirul Ma'ani har nuska ɗaiɗaiɗaiɗai har guda uku. Nuska ɗaiɗai har guda uku muke da ita na Jawahirul Ma'ani. Ina ba da muna fahimta. Za mu shiga mu karanta wannan magana ta Sharu Ibrahim Saleh da ya tabbatar da cewa wannan littafi na Jawahirul Ma'ani duk abin da yake cikinsa maganar Shehu Tijjani ce. Kun san yan Tijjaniya idan aka ritsa su aka karanto maganganu na shirka na kafirci aka ce ga su cikin Jawahirul Ma'ani, sai su ce wallahi tallahi wallahi tallahi wallahi tallahi wallahi tallahi, haka za su yi taran tsarantsi cewa wai maganganun ba na Shehu Tijjani ba ne, wai ƙarya aka yi wa Shehu Tijjani ko littafin kaza da kaza da kaza. To ga Sharu Ibrahim Saleh, na san dai kun yarda Sharu Ibrahim Saleh ya fi ku sanin ɗariƙar Tijjaniya. ‘Yan Tijjaniya, na san kun yarda Sharu Ibrahim Saleh ya fi ku sanin ɗariƙar Tijjaniya. To Sharu Ibrahim Saleh ya tabbatar da cewa duk maganganun da suke cikin Jawahirul Ma'ani na Shehu Ahmadu Tijjani ne, dukkaninsu. Sai da ya fara kasa su uku tukunna. Bayan ya kasa maganganun gida uku, sannan sai ya ce dukkaninsu kuma na Shehu Tijjani ne. Ina wata muna fahimta yan uwa musulmi. ‘Yan Tijjaniyan da za su yi ashar ko su yi zagi, don Allah ku rabu da su. Ku rabu da su. Duk wani ƙaramin ba ma guje ƙwararre a ashariya da ake da shi a ɗariƙar Tijjaniya, yau ga dama ta samu. Yau ga dama ta ashariya, ga dama ta zagi ta samu. ‘Yan Tijjaniya, abin da kuka iya na ashariya, yau ga dama ta samu. Don Allah ku fito ku rubuta mana ashar, ku fito ku rubuta zagi san ranku. Ku fito ku rubuta zagi, mu kuma za mu ci gaba da karatun. Ina ba da muna fahimta. Na ga wani yana ce musu da Allah su daina zagi, dan Allah kada ma ka ce su daina. Da Allah duk mai ashar, duk mai zagi, duk mai buhu na ashariya, duk wani ɗan ƙaramin ba ma guje da ake da shi a ɗariƙar Tijjaniya, yau ga dama ta samu, damar ashariya ta samu. Ku fito ku yi ashar yanda kuka ga dama. Ba mai tambayar ku. Duk abin da kuka faɗa na zagi muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Duk abin da kuka faɗa na zagi muna godiya, da Allah masu ashar su zo su ci gaba cikin ɗariƙar Tijjaniya. Duk wanda yake da ashar da Allah kada ya saurara. Dan girman Allah duk wanda yake da ashar kada ya saurara, ɗan Tijjaniya, ɗan ƙaramin ba ma guje cikin Tijjaniya da manya-manyan maguzawa cikin Tijjaniya, duk wanda ya ƙware a ashariya, to ga dama ta samu, kada ya bari ta kubce masa. Duk lokacin da kaga mun fara karatu to dama ta samu. Ka zo ka baje koli na ashariya dan a gane ƙwarewarka a wannan babi na zagi da kuma ashariya. Ina ba ta muna fahimta yawa musulmi. Da haka ku daina ba su haƙuri, ku daina cewa wai su daina zagi. Ku bar su dan Allah su zo, to me suka iya? In karatu ne dai kaga ba iyawa za su yi, ba littattafan nan ma duk ba su da su. Na rantse muku da Allah, wannan littafin a Misra na je na siyo shi. Wallahi allazi la ilaha ghairuhu. Ba littafin Sharu Ibrahim Saleh bane? Wallahi allazi la ilaha ghairuhu a Misra aka buga shi kuma a can naje na siyo shi. A cikin wato Egypt, a cikin Alƙahira, a khalfal abin nan alwane ne, khalfal Jami'il Azhar, anan naje na siyo wannan littafin. Da wasu littattafan masu yawa. Don haka mu abin da muka mallaka shine siyan littafi da jan baki da fassarawa. Wanda ya iya a shari'a kuma ya zaka yi da shi? Kowa ya yi abin da ya iya mana. Kowa ya yi abin da ya iya. ‘Yan masu ashariya don Allah ku fito ku ci gaba. ‘Yan Tijjaniya masu ƙwararru a ashariya don Allah ku zo ku ci gaba. Ina ba ta muna fahimta. ‘Yan uwa mu je kawai a buɗe mana shafi na 27 a cikin wannan littafi na Sharu Ibrahim Saleh mai suna Kashful Gumud. A buɗo mana shafi na 27. Gashi yan uwa musulmi.
Gashi yan uwa musulmi, Sharu Ibrahim Saleh a shafi na 27 cikin wannan littafi nasa mai suna Kashful Gumud, Sharu Ibrahim Saleh yana cewa, saniyan, yace abu na biyu, an masa wata tambaya da ya je wata ƙasa da ake kira Malaysia. Da ya je ƙasar Malaysia an masa tambaya. Ga tambayar da aka yi masa, aka ce masa tastanidu mu'zamu mafahim hadhihi at-tariqa ila kitab Jawahir al-Ma'ani li Sheikh Ali Harazimi alladhi yarwi fihi an Sheikh Ahmad at-Tijani, فهل تصح نسبة كل ما فيه إلى الشيخ أحمد التجاني؟ Ga tambayar da Sharu Ibrahim Saleh ya amsa. An tambayi Sharu Ibrahim Saleh. Aka ce wa Sharu Ibrahim Saleh, dukkanin ɗariƙar Tijjaniya ta dogara, mafi yawancin aƙidun ɗariƙar Tijjaniya ta dogara ne da littafin Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani. Wannan littafi na Jawahirul Ma'ani kundi ne babba a ɗariƙar Tijjaniya. Ina fata muna fahimta. Da haka sai aka tambayi Sharu Ibrahim Saleh, aka ce ɗariƙar Tijjaniya galibin aƙidinta ana ɗauko su ne daga waɗannan littattafai ko daga wannan littafi na Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani, wallafar shehi mai suna Ali Harazimi. Shi kuma Ali Harazimi yarwi fihi an Sheikh Ahmad Tijani. Duk maganganun da Ali Harazimi ya kawo cikin wannan littafi yana cewa ya ji su ne daga bakin Shehu Ahmad Tijani. To sai aka cewa Shehu Sharu Ibrahim Saleh, aka ce masa fa hal tasihu nisbatu kulli ma fihi ila Sheikh Ahmad Tijani? Duk abin da yake cikin wannan littafi na Jawahirul Ma'ani ya tabbata daga maganganun Shehu Tijjani ne ko kuma ba haka bane? To ga amsar Sharu Ibrahim Saleh. Na san dai kun yadda ya fi ku sanin ɗariƙar Tijjaniya, ko ba haka ba? A Sharu Ibrahim Saleh, na san 'yan Tijjaniya sun yadda cewa ya fi su sanin ɗariƙar Tijjaniya. Haka ne ko ba haka ba? To ga amsar da Sharu Ibrahim Saleh ya bayar da aka tambaye shi, aka ce littafin Jawahirul Ma'ani dukkanin littafin na Shehu Tijjani ne ko akwai maganganun da ba na Shehu Tijjani ba a cikin littafin? Sai Shehu Sharu Ibrahim Saleh yake cewa, aqulu laka bi ikhtisar, yace amsar da zan baka a taƙaice, hunaka kutub ghairu kitab Jawahirul Ma'ani. A ɗariƙar Tijjaniya akwai littattafai daban-daban. Akwai littattafai daban-daban a ɗariƙar Tijjaniya. Hunaka kutubun ghairu kitab Jawahirul Ma'ani. Akwai littattafai waɗanda ba Jawahirul Ma'ani ba, ka kitabi al-Ifadatul Ahmadiyya. Muna da wani littafi mai suna al-Ifadatul Ahmadiyya wa ghayruha min al-kutub allati ullifat fi dhalika al-waqt, ka kitab al-Jami' lima iftaraqa min al-ulum libn al-Musharri. Muna da wani littafi mai suna al-Jami' lima iftaraqa min al-ulum, shi ma wannan littafi shi ma na ɗariƙar Tijjaniya ne, wa ghairihi, muna da wasunsu da yawa. Sai ya ce, lakin Jawahirul Ma'ani ukhtussa bi khususiyatin khassa fi hadhihi at-tariqa falahu al-makanatu al-ulya. Sharu Ibrahim Saleh yace sai dai littafin Jawahirul Ma'ani littafi ne da yake da kima, yake da daraja, yake da matsayi mai girman gaske a cikin wannan ɗariƙa tamu ta ɗariƙar Tijjaniya. Yace illa anna ma ja'a Fi kitab Jawahir al-Ma'ani bi'tirafi Sayyidi Ali Harazimi wa bi'tirafi Sayyidi Ibrahim ar-Rayyahi yanqasimu ila thalathati aqsam. Sharu Ibrahim Saleh yace sai dai dukkanin maganganun da suke cikin Jawahirul Ma'ani za a iya kasa su gida uku, kama yanda Ali Harazimi ya nuna cewa sun kasu gida uku, kuma wani shehi cikin ɗariƙar Tijjaniya mai suna a Sheikh Ibrahim Ar-Rayyahi shi ma ya nuna cewa Jawahirul Ma'ani ya kasu gida uku. To bari mu ji gida ukun da ya kasu. Yace al-qismul awwal, yace kaso na farko, akhadahu Sayyidi Ali Harazimi an Sheikh Ahmad At-Tijani radiyallahu anhu bi lafzihi wa nassihi, wa lam yughayyir fihi harfa wa lam yazid fihi harfan wa lam yanqus minhu harfa. Yace kaso na farko sune maganganun Shehu Tijjani waɗanda Ali Harazimi ya naƙalto su, ya kawo su cikin Jawahirul Ma'ani da lafazinsu da kuma ma'anarsu ba tare da ya rawaito su da ma'ana ba. Yanda Shehu Tijjani ya faɗi maganar haka Ali Harazimi ya rubuta ta cikin Jawahirul Ma'ani, bai ƙara ko harafi ɗaya, bai rage komai ba, bai ƙara harafi ba, bai rage harafi ba. Kai da kai yanda Shehu Tijjani ya faɗa haka ya ji kuma haka ya rawaito. Miƙo min, miƙo min kawai, miƙo min da wuri. Ya ba a shari'ar ne, ina maguzawan ɗariƙar Tijjaniya? Na ga ba a rubuta zagin sosai yadda ya kamata. Na ga an bar wasu 'yan tsiraru ne suke zagin. Ina maguzawan ɗariƙar Tijjaniya ɗin? Ya kamata ku dage ku ci gaba da maguzancin nan fa. Ku dage ku ci gaba da ashariya yadda ya kamata. Mu kuma za mu ci gaba da karatu. Muna bayyana aƙidin shehunan naku na kafirci. A Sharu Ibrahim Saleh yake cewa kaso na farko su ne maganganun da Ali Harazimi ya naƙalto su da lafazinsu da ma'anarsu. Bai canja komai ba, bai jirkita komai ba, bai ƙara harafi ba, bai cire harafi ba. Yace alqismu sani, yace kaso na biyu, huwa ma talaqahu Sayyidi Ali Harazimi an Sheikh At-Tijani radiyallahu anhu, lakinnahu katabahu bi lughatihi huwa wa uslubihi huwa wa tariqatihi fil kitaba, ولذلك أصبح منسوبا إلى الشيخ التجاني بالمعنى وليس باللفظ. Ina ba da muna fahimta, yawa maguzawan Tijaniyar sun fara rubutu. Maguzawan Tijaniya, a ci gaba da rubuta zagi. Ku ci gaba da rubuta zage-zagen da kuke yi. A dage a ci gaba da ashariya, maguzawan Tijaniya. A Shehu Sharu Ibrahim Saleh ya ce, kaso na biyu shine maganganun da Ali Harazimi ya naƙalto su daga Shehu Tijjani, amma ba tare da ya taƙaice wajen kawo lafazin Shehu Tijjanin ba, wato ya rawaito su da ma'ana. Maganganun Shehu Tijjani ne, amma Ali Harazimi ya yi tasarrufi ya naƙalto su da ma'ana. To kun ji kaso na biyu. To ina kaso na uku? Shine kaso na ƙarshe. Yace al-qismu salis akhadahu Sayyidi Ali Harazimi an ashabi Sheikh At-Tijani radiyallahu anhu min zumala'ihi wa rufaqa'ihi fi talab min talamizati Sheikh al-mawthuq bihim, akhadahu anhum aw akhadha anhum umuran mansubatan ila Sheikh At-Tijani min qibalihim, أوردها في هذا الكتاب نقلا عن القرين، فنقل القرناء An ba'dihim al-ba'd amrun mu'tadun hatta fi riwayat al-hadith. Sharu Ibrahim Saleh ya ce abu na uku su ne maganganun da Ali Harazimi bai ji su kai tsaye daga bakin Shehu Tijjani ba. Bai ji su kai tsaye daga bakin Shehu Tijjani ba, ya karɓe su ne daga wasu ɗaliban Shehu Tijjani abokan karatunsa. Ɗaliban Shehu Tijjani abokan karatun Ali Harazimi, tunda shi ma ɗalibin Shehu Tijjani ne. Su ne suka ji maganar daga bakin Shehu Tijjani, shi kuma Ali Harazimi ya nakalto wannan magana daga bakinsu. To wannan shine kaso na uku. Ina ba da muna fahimta yan musulmi. To duka wannan shine littafin Jawahirul Ma'ani wanda Sharu Ibrahim Saleh ya kasa shi gida uku. Duk abin da ka gani a cikin Jawahirul Ma'ani to bai fita daga ɗayan ukun nan ba. Ko dai maganar Shehu Tijjani da lafazinta da ma'anarta, ko maganar Shehu Tijjani da aka rawaito ma'anarta ba a yi amfani da lafazinta ba, Ali Harazimi ya yi tasarrufi ya naƙalto ma'anarta, ko kuma abin da Ali Harazimi ya ji daga bakin ‘yan uwansa ɗaliban Shehu Tijjani, sai ya naƙalto ta hanyarsu, ya ce ruwayatu alƙurana ba'dihimul ba'd aw ba'dihim an ba'd. Wato abokan karatu ɗalibai almajiran juna su rawaito, juna ya rawaito daga sashin su ya rawaito daga sashi. To wannan shine kaso na uku. Dan haka duk abin da muka gani a cikin Jawahirul Ma'ani, inji Sharu Ibrahim Saleh, baya fita daga ɗayan ukun nan. To kun ga wanne ne aka yi Shehu Tijjanin ƙarya kenan? Wanne ne aka yi Shehu Tijjanin ƙarya? Wanda Ali Harazimi ya kawo da lafazin da ma'anar, ko wanda Ali Harazimi ya rawaito ma'anar ba tare da yayi amfani da lafazin ba, ko wanda Ali Harazimi ya rawaito daga ɗaliban Shehu Tijjani amintattu, inji Sharu Ibrahim Saleh. Amintattun ɗaliban Shehu Tijjani da Ali Harazimi ya karɓa daga hannunsu. Ina mata muna fahimta yawa musulmi, wanne ne wanda wato ya ci karo da wanne ne wanda ba Shehu Tijjani ne ya faɗa ba? Wanne ne wanda ba maganar Shehu abin nan Shehu Ahmad Tijjani ba? Ina ba da muna fahimta. Dan haka nan Sharu Ibrahim Saleh ya gama tabbatar mana da cewa littafin Jawahirul Ma'ani duk abin da yake cikinsa maganar Shehu Tijjani ce. In jiwa, in ji Sharu Ibrahim Saleh. To da haka mu shiga cikin Jawahirul Ma'ani ba tare da ɓata lokaci ba. Tunda an riga an tabbatar mana cewa duk maganganunsa maganganun Shehu Tijjani ne. Duk abin da ya zo cikin Jawahirul Ma'ani maganar Shehu Tijjani ce, in ji Sharu Ibrahim Saleh. To kun ga yaushe za mu tsaya muna sauraron wasu abin nan, wasu karabuti a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Ga Sharu Ibrahim Saleh ya tabbatar mana da cewa duk abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani maganar Shehu Tijjani ce. Yaushe za mu tsaya muna sauraron wani? Ga Sharu Ibrahim Saleh ya gama magana. Ina ba da muna fahimta. Ina ba da muna fahimta. Da haka kawai mu je cikin Jawahirul Ma'ani mu karanto muku aƙidu na shirka na kafirci tunda Allah ya halicce ku ba ku taɓa jin irinsu ba. Ku ji yanda aka gina ɗariƙar Tijjaniya akan kafircewa Allah, aka gina ɗariƙar Tijjaniya akan kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka gina ɗariƙar Tijjaniya akan fita daga addinin musulunci. Ina ba da muna fahimta yan uwa musulmi. Gashi nan za mu karanta. Gashi nan za mu karanta wa 'yan Tijjaniya wannan karatu. Ko Allah zai sa su gane abin da suke ciki na ɓata, su gane abin da suke kai na shirka da kafirci, su rabu da ita wannan ɗariƙa ta Tijjaniya, su dawo kan addinin musulunci, littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ba da muna fahimta. Ina ba da muna fahimta. Za mu karanto duk wata aƙida ta shirka ta kafirci daga wannan littafi na Jawahirul Ma'ani, daga bisani mu ɗora da sauran littattafan ɗariƙar Tijjaniya waɗanda shehunnan ɗariƙar Tijjaniya suka rubuta da hannunsu, don mu tabbatarwa al'umma cewa wannan aƙida ko waɗannan aƙidu na ɗariƙar Tijjaniya ba su da alaƙa da addinin Musulunci ta kusa ko ta nesa. Hakan ya zama wa'azi ga duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa nufin shiriya, sai ya tuba, ya janye, ya fita daga wannan ɗariƙar Tijjaniya, ya dawo addinin Musulunci. Muna kira ga duk wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya, idan muka yi masa wannan karatu, ya ji aƙidu na shirka na kafirci da aka gina ɗariƙar Tijjaniya a kai, to ya ji tsoron Allah, ya zara jiki daga wannan ɗariƙa ta shirka ta kafirci, ya dawo addinin Musulunci wanda aka gina shi akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ba da muna fahimta. To in dai muka gama karanto wa mutane aƙidu na shirka na kafirci daga waɗannan littattafai na ɗariƙar Tijjaniya, to kun ga ya tabbata Ɗahiru Usman Bauchi ya yaɗa shirka, ya yaɗa kafirci a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tunda dai Ɗahiru Usman Bauchi ya yaɗa ɗariƙar Tijjaniya, mu kuma mun riga mun tabbatarwa al'umma cewa ɗariƙar Tijjaniya an gina ta akan shirka da kafirci. To kun ga Ɗahiru Usman Bauchi yayi kira zuwa ga shirka, yayi kira zuwa ga kafirci. Ya yadda ko bai yadda ba, ya sani ko bai sani ba, sun san da wannan ko ba san da wannan ba, ɗariƙar Tijjaniya ga aƙidunta na shirka, ga aƙidunta na kafirci. Ina ba da muna fahimta yan musulmi. Da haka su waɗannan almajirai na ɗariƙar Tijjaniya waɗanda karatun yake musu zafi, babu abin da za su iya yi sai dai su ci gaba da ashariya ɗin. To ai musu uzuri su ci gaba da ashariya. Ai musu uzuri su ci gaba da ashariya ɗin. Yau in ya fito yayi ashariya, gobe za ku ga yayi shiru bai ce komai ba. Jibi za ku ga ya ce yana da tambaya. Gata za ku ga ya koma ya zama salafi, ya tuba ya fita daga ɗariƙar Tijjaniya. Da haka haka za mu yi ta haƙuri da su. Haka za mu yi ta haƙuri da 'yan Tijjaniya. Haka ake. Haka ake. Annabawa ma da suka zo haka aka yi ta surfa musu a shari'a. Annabawan Allah da suka zo suna kira zuwa ga addini, haka mushrikai suka yi ta zagin su. Inna lanaraka fi safaha wa inna lanadhunnuka min al-kadhibin. Qala ya qaumi laysa bi safaha walakinni rasulun min rabbil alamin. Uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa ana lakum nasihun amin. Aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum walitattaqu wa la'allakum tuflihun. Ina ba da muna fahimta 'yan Tijjaniya, kuna fahimta? Wanda zai yi ashariya yau babu matsala, ka yi ashariyar ka yadda ka ga dama. Na san gobe za ka yi shiru ba za ka yi ashariyar ba, yau in ka gama da buhun ashariyar taka, ko ba haka ba? Duk yadda ka iya maguzanci dai, a ce an yi awa ɗaya awa biyu ana karatu kai kana zabga ashariya, kaga ai ya kamata a ce ashariyar taka ta ɗan yi abin nan, ta ɗan yi lo, ko ba haka ba? Duk yanda kai cajin ashariyar taka, kaga ya kamata batir ɗinka ya ɗan yi lo, inda aka yi awa biyu kai awa biyu kana ashariya ɗan Tijjaniya, duk yanda ka iya maguzanci ai ya kamata ka ɗan yi lo, ko ba haka ba? To in kai lo ɗin nan za ka tsaya ka ci gaba da sauraron karatun. To gobe idan Allah subhanahu wataala ya kai mu, za ku ga ya kira ya ce to yanzu abu kaza da abu kaza muna da tambaya, muna tambaya ku ƴan salafiya ku yi mana bayani. To daga nan aka ɗan yi masa bayani. Ina fata muna fahimta. Sai kaga jibi yana cewa to malam da Allah kaza da kaza da kaza, sai kaga ya fita daga Tijjaniya. Kama ba shine da yake zabga mana a shari'a ba. Ina fata muna fahimta. Dan haka duk wanda ya yiwo caji na maguzanci da ashariya, to mun bashi dama ya zo nan ya baje cajinsa, ya yi ashariyarsa yanda Allah ya ɗeba masa. Ina fata muna fahimta. Wallahi babu wata damuwa, babu wata damuwa 'yan Tijjaniya, kada ku damu. In dai ashariya za ku yi, wallahi ga dama nan ku rubuta. Duk wanda yake da wata tamaguzawa Ya narko ta ya zabga a nan. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Mu kuma za mu ci gaba da bayanin aƙidu na shirka na kafirci a cikin waɗannan littattafai na shehunan ɗariƙar Tijjaniya. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. A muje abu na farko, ‘yan uwa musulmi, daga cikin manya-manyan aƙidu na shirka na kafirci a cikin wannan ɗariƙa ta Tijjaniya, akwai aƙidan nan da Shehu Tijjani ya yi bayani a juz'i na 1 a shafi na 159 a bugu na Daru Ihya'il Kutubil Arabiyya. Kun san mu wato har ma sai mun nemi bugun ma da muka ga dama. Ina ba da muna fahimta. A cikin wadata ne, in mun ga dama mu karanta Darul Fikr, in mun ga dama mu karanta Daru Ihya'il Kutubil Arabiyya, in mun ga dama ma mu karanta wanda aka buga a Maroko gaba ɗaya ma. Ina ba da muna fahimta. Ga su nan burjik, muna da Jawahirul Ma'ani, gashi nan ya fa irga. Ina ba da muna fahimta. Don haka ko satar Jawahirul Ma'ani aka yi mana ba matsala. Muna da su da yawa, amma akwai ɗan Tijjaniya da zai zo a ƙarshe mana satar littafi, kama wannan ɗan Kadunan da ya zo daga munazara ya ce da Allah a bashi aron littafi, ya manta bai taho da littattafansa ba, a ƙarshe ya sace mana littafin, amma Allah ya taimake mu mun je mun sake siyo shi. Babu damuwa, kuma har ma mun yafe wa shi wannan ɗan Tijjaniya kan littafin da ya sace mana. Ko ba haka ba? Aka sace mana littafi ma muka yafe, bare kuma dan an danna mana ashar. Kun ga abu ne mai sauƙi, ko ba haka ba? Littafi ma 'yan Tijjaniya, littafi wallahi da kuɗi muka sa muka saya, ɗan Tijjaniya ya zo ya sace littafin muka yafe masa. To ya kuke tunanin dan ɗan Tijjaniya ya yi mana ashar kuma daga baya ya danƙara mana zagi, daga baya kuma ya zo ya ce mu yafe masa? Kuna tunanin ba za mu yafe ba? A guje za mu yafe musu. Musamman ma muka ga ya fara ganewa, ya fara gane halin da ake ciki. Ina ba da muna fahimta. Ga wata aƙida ta kafirci ta shirka. Shehu Tijjani yana cewa fa kullu abidin aw sajidin li ghairi llahi fi zahir fama abada wala sajada illa lillahi ta'ala. Kai Shehu Tijjani, Shehu Tijjani akwai kafirci, akwai shirka. Wai Shehu Tijjani yake cewa fa kullu abidin, wai duk wanda yayi bauta, aw sajidin ko yayi sujjada, li ghairi llahi, ga wani Allah, fama abada wala sajada illa lillahi ta'ala, bai yi bauta ba, bai yi sujjada ba sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. To kun ji, duk inda kaga wani yana bautar wani Allah, duk inda kaga wanda yake sujjada ga wani Allah, duk inda kaga wanda yake kiran wani Allah yana bautarsa yana yi masa sujjada koma bayan Allah, to ka sani Shehu Tijjani ya ce maka kai ne a zahiri kake ganin kama yana bautar gunki, amma yanda lamarin yake, haƙiƙanin lamarin, fama abada wala sajada illa lillahi ta'ala li'annahu huwal mutajalli fi tilkal albasi wa tilkal ma'budati. Domin Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yayi tajalli cikin waɗannan gumaka, don haka duk wanda yayi bautar gumaka to Allah yake bauta ba gumaka ba. Wato sa Abu Lahab, sa Abu Jahal suna bautar Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yazo ya yake su, domin suna bautar Lata da Uzza da Manata, waɗannan duk gumaka ne. Shehu Tijjani ya ce haƙiƙanin gaskiya ba gumaka suke bauta ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne bai sani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne bai sani ba cewa Allah ne ya yi wa sa Abu Jahal tajalli cikin Lata da Uzza da Manata, shi yasa sa Abu Jahal suke bautar gumaka. Kuma a ƙarshe Shehu Tijjani ya ce sa Abu Jahal da Abu Lahab da mushrikan Qurayshawa Allah suke bauta ba su sani ba, domin tuni Allah ya yi tajalli cikin waɗannan ababen bauta da suke bauta koma bayan Allah. Ina ba da muna fahimta. Kun ji maganar Shehu Tijjani. ‘Yan Tijjaniya, wanda zai iya bada amsa ya bada amsa, wanda zai iya yin ashar shi kuma ya ashar. Wanda yake da ashar ya zinduma ashariyarsa yadda yake so. Wanda kuma zai iya ba da amsa ta ilimi da za a saurare shi, to ya ba da amsa. Ko ba haka ba, mun yi adalci ko ba mu yi adalci ba? Ɗan ba ma guje, ɗan ƙaramin ba ma guje ko kuma riƙaƙƙen ba ma guje ko riƙaƙƙun maguzawa na ɗariƙar Tijjaniya, ga dama ta samu, ga damar ashar da damar zinduma zagi ta samu, ku zo ku yi ashar yadda Allah ya ɗeba muku. Wanda kuma yake ganin yana da hankali zai iya zama ya ba da amsa kan abin da aka karanta da baƙin da aka ja aka fassara, to shi ma ya fito ya ba da amsa. Ina ba da muna fahimta. Me ashar yayi ashar, wanda yake ganin zai iya ba da amsa kuma ya ba da amsa. Mun yi adalci ko ba mu yi adalci ba? An riga an gama wa 'yan Tijjaniya adalci. Me ashar yayi ashar, me amsa ya ba da amsa. Fa kullu abidin aw sajidin li ghairillah, duk wanda yayi bauta ko yayi sujjada ga wani Allah fi zahiri, a zahiri, fama abada wala sajada illa lillah. To haƙiƙanin gaskiya ba kowa yayi wa sujjada ba, ba kowa yayi wa bauta ba sai Allah. Li'annahu huwal mutajalli fi tilkal albasi, domin Allah subhanahu wata'ala shine yayi tajalli cikin waɗannan ababen bauta, wa tilkal ma'budati, da duk wani abu da ake bauta Allah yayi tajalli cikin sa. Dan haka Shehu Tijjani ya ce walau annaha barazat li ibadatil khalqi laha wa barazat laha duna tajallihi fiha latahattamat fi asra'a min tarfati ayn li ghayratihi subhanahu wa ta'ala li nisbati al-uluhiyyati li ghayrihi ta'ala. Shehu Tijjani ya ce da a ce waɗannan ababen bauta sun bayyana a yi bautarsu ba tare da Allah ya yi tajalli a cikinsu ba, to da zarar an ce za a yi musu bauta, to da za su yi bindiga ne, za su tarwatse, la tahattamat fi asra min tarfati ayn li ghayratihi, saboda yanda Allah yake kishi, Allah ba zai bari a yi bautar wani Allah ba. Dan haka in kaga ana bautar wani Allah, Allah ya bari abin bai yi bindiga ba, to ka sani Allah subhanahu wata'ala ne ya shiga cikin wannan abin bauta da ake bauta. Shi yasa Allah ya bar mushrikai suka ci gaba da shirka. Saboda su suna ganin suna shirka, amma a haƙiƙanin gaskiya Allah ya shiga cikin wannan ababen bauta nasu, Allah suke bauta ba gumaka suke bauta ba. To, ‘yan Tijjaniya, wa zai iya ba da amsa akan wannan? Ba cewa muka yi wa zai iya ashariya ba. Ina ba ta muna fahimta. Na ga wani ya zabga ashariya. Ba cewa muka yi wa zai iya ashariya ba, wa zai iya ba da amsa akan abin da muka karanta daga maganar Shehu Tijjani, in ji Ali Harazimi, kuma Sharu Ibrahim Saleh ya ce duk abin da Ali Harazimi ya kawo cikin Jawahirul Ma'ani to maganar Shehu Tijjani ce. Wa zai iya ba da amsa ‘yan Tijjaniya? Ba fa wa zai iya ashar muka ce ba. Ba fa wa zai iya ashar muka ce ba, don haka kada wani ya rubuta mana ashariya. Ko ba haka ba? Nan muna neman amsa ne, wa zai iya ba da amsa? In kuma babu amsar sai ashariyar, to babu laifi a rubuta ashariyar. Idan amsar bata samu ba, to a rubuta ashariyar kawai. Idan babu amsa to a rubuta ashariyar, babu laifi. Eh, in dai babu amsa to a rubuta ashariyar. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Mun san amsar babu ita. Eh, mun san amsa dai ta ilimi akan waɗannan aƙidu na shirka na kafirci waɗanda Shehu Ɗahiru Bauchi ya yaɗa su a arewacin Najeriya ko a Afirka ta Yamma. Ɗahiru Usman Bauchi ya shiga ya fita ya yaɗa wannan ɗariƙa ta Tijjaniya wacce aka gina ta akan waɗannan aƙidu na shirka na kafirci. Na rantse muku da girman Allah, babu wanda zai iya ba da wata amsa ta ilimi ya ƙwaci waɗannan shehunnai ko ya ƙwaci littattafan waɗannan shehunnai. Ina ma da muna fahimta yawan musulmi. Don haka abin da ya rage wa 'yan Tijjaniya shine kawai su fito su zinduma a shari'a. Don haka in za ka yi ashariya ka fito ka rubuta ashar. In kuma akwai wanda zai iya ba da amsa a cikin wannan ɗariƙa ta Tijjaniya, to shi ma muna jiransa.
Mai amsa ya ba da amsa, mai ashariya ga dama ta samu. Duk wani ɗan ƙaramin bama guje da ake da shi a ɗariƙar Tijjaniya, to ga dama ta ashariya ta samu. Kada ku bari dama ta wuce ku. Kada ku bari wannan dama ta ashariya ta wuce muku. Da haka duk wanda yake da damar, wato abin nan, duk wanda yake da abin da yake da wata ashariya ko buhun ashar, to ga dama ta sami 'yan Tijjaniya, ku yi ƙoƙari ku zo ku rubuta duk abin da kuka mallaka na zagi da ashariya kafin mu rufe wannan karatu namu. A ‘yan uwa musulmi, a yau in Allah ya yarda karatunmu kamar yadda muka rubuta kashi na farko kenan. A idan Allah subhanahu wataala ya kai mu gobe, za mu ɗora kashi na biyu da taimakon Allah subhanahu wataala da yaddarsa, kuma ba tare da ɓata lokaci ba, na ga dama mutane suna ta kiran waya, za mu ba da damar ɗaga wayoyi don jin tsokacin ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu. Abin da kawai nake so in cewa ‘yan Tijjaniya, wanda yake da ashar to ya tanadi ashariyarsa, ya kira, za mu ɗaga, ka yi ashariyar ka san ranka. Duk wani ɗan Tijjaniya wanda ashar ya tanada, to ga dama ta samu. Yau za mu buɗe kira saboda ashariya da ‘yan Tijjaniya suka tanada. ‘Yan Tijjaniya sun tanadi buhunhunan ashariya za su yi mana. To duk wanda yake da buhun ashar ko zagi, to yanzu ga dama ta samu, za mu buɗe kiraye-kiraye, za mu ba ku dama ‘yan Tijjaniya don ku ɗan huce, ku ɗan samu abin nan, a ɗan huce haka, ku ɗan yi ashar ɗin ko za ku ɗan samu nutsuwa. Idan akwai masu hankali cikinku, idan akwai masu hankali cikin ɗariƙar Tijjaniya waɗanda suke ganin suna da wata magana ta ilimi da za su kira su faɗa, to su ma ga dama ta samu. Ina ma da muna fahimta. Ga dama ta samu, masu hankali su yi magana ta ilimi, maguzawan ɗariƙar Tijjaniya kuma ga dama ta ashariya ta samu. Bismillah, za mu fara ɗaga kiraye-kiraye. Ga lambar waya nan 09061381643. Kowane ɓangare dama ta samu, wanda yake da shubuha a ɗariƙar Tijjaniya dama ta samu. Wanda kuma ya tanada ashariya zai yi, to shi ma dama ta samu. Salamu alaikum. Barka dai, da wa muke magana?
Allah ya taimaki Shek Baba Hotoro.
Salamu alaikum, da wa muke magana?
Kana magana da Zulkarnain Tukusawa.
Zulkarnaini, barkanka da wannan lokaci, ya ƙoƙari?
Wala alhamdulillah mala, ya karatu, ya hidima.
Alhamdulillah, kaga yadda muka sa 'yan Tijjaniya a kwana ko?
Wala mallan na gani matuka.
An sa su a kwana sai ashariya suke yi. Muka ce to mai ashariya ya kira ya ashariya. Wanda kuma yake da magana ta ilimi da zai iya faɗa, to shi ma bismillah. Malam Zulkarnaini,
Na mala, yana jin ka mala, yana jin ka.
yau wato kaji yanda muka ce musu, wanda zai yi ashariyar muka ce masa ga dama ta samu.
Wannan ba ka karatu sai ita za su iya yi.
To kaga wannan abun kunya ne kuwa.
Rayuwarka ya tsare mana kai gaba da baya.
Amin amin, Malam Zulkarnaini.
Dama wannan yana maganganu akan maganar da kai yi na tabbatar da littafin shi wannan jihar Mali.
Eh,
A cewa ga maganganun da shi wanga mallan Shamsa da yayi akai.
yawwa.
Eh, dama akwai wani aboki na mutum yana kuma ɗan ɗariƙa ne.
Eh,
Na kan karanta mai littafin nan na Kututul Farida.
eh,
Sai ya ce mai ai wanga littafin ɗan ara sun rubuta shi.
Eh, ba nasu ba ne ko?
Ba nasu ba ne, sai ga shi wani lokaci da muka zauna kai da mu wanga something mai baro to shi mai baro da.
Eh,
Yana jawo baiti yadda yake cikin wani littafin nasu na Jawahir Ma'ani, ya yi Jawahir Kututul Farida.
Eh,
Inda yake cewa wa man sabbana wa man wa lam yatub mata kafira.
Eh, ƙwarai da gaske. Eh,
Karatun da shi wani mai baro sai kara tabbatar da cewa Tijjaniya gaba ɗaya mallam babu karatu ladi kawai su ne sun ɗauki akan littafin Sun rubuta ba su rubuta su ba.
Jahilci ne malam da hauka, jahilci ne. Jahilci ne, to haka za mu yi ta haƙuri da su malam.
Ya mallam.
Eh.
Ba su karatu da su kwata-kwata.
Ƙwarai da gaske.
Sannan ba a bari su karance su mallam, sai mutum ya kai kursi cikin wannan tahiyar shi za a masa dama su da shi wannan karatu.
A ƙwarai da gaske.
Duk mallam ka da halan su gaba ɗaya mallam ba su gane wannan karatu kwata-kwata. Ganin su da gaba ɗaya shiri na aka yi musu da ƙage da mi da mi da mi da mi.
Kaga yau malam Zulkarnaini. Kaga yau maimakon kawai mu ɗauki Jawahirul Ma'ani mu karanta, sai muka koma muka ɗauko wannan Kashful Gumud wa Izalatul Ilbas na Shisharu Ibrahim Saleh.
Na'am. Na'am. Na tabbatar da littafin.
Yawwa, muka fara tabbatar musu da littafin Jawahirul Ma'ani ɗin a bakin shehin ɗariƙar Tijjaniya.
Na'am mallam. Shi yasa mallam tsara karatu su wai waɗannan malaman ba su ma iya ƙara wata magana, sun san da wannan tabbas haka take.
Eh to kaga wannan ba ƙaramin abun nan ba ne, rashin adalci.
Ba ƙaramin tare ce mallam. Sun san da wannan aƙida, sun san da ita.
Eh. A su sun sani, kaga Aisha Ibrahim Saleh cewa Jawahirul Ma'anin wai ya kasu kaso uku.
Eh, haka ya ce na ji daga karatu sosai.
Yace ya kasu kaso uku, ya ce kaso na farko wanda da lafazin da ma'anar din na Shehu Tijjani ne.
Tabbas haka.
Kaso na biyu kuma wai lafazin ne amma a ma'anar ce banda lafazin.
Yadda lafazin.
Eh, kaga arruwaya bil ma'ana kenan ko?
Ya zama hadisi ko kenan.
Yau arruwaya bil ma'ana kaga ja'iza, tajuzu ruwayatu bil ma'ana.
Na'am mallam.
To sai ya ce kaso na uku kuma wanda wato an karɓa ne ta hanyar wasu almajiran Shehu Tijjani ba kai tsaye ba.
Haka.
Shi Ali Harazimi ya karɓa daga wasu daga cikin abokan karatunsa.
Sosai na mallam.
Kuma ya ce al-mawsuqi bihim.
Na'am.
Yace siqat ne, amintattu ne.
Eh, haka.
To wannan shine Jawahirul Ma'ani kaso uku. To kaga cikin kaso uku nan wanne ne wanda ba maganar Shehu Tijjanin ba?
Eh, haka na mallam, haka ya sa biyo gaba ɗaya duk magana ta ita.
Kaga duk maganar Shehu Tijjani ce, wacce ya faɗa da lafazin da ma'anar ita ce ba na Shehu Tijjanin ba, ko wanda aka rawaito da ma'anar, ko wanda kuma amintattun ɗalibansa suka rawaito daga maganganunsa.
Ƙarshe dai mallam an cike da cewa duk gaba ɗaya maganganu ne.
Kaga gabaki ɗaya wannan magana ta Shehu Ibrahim Sale ta tabbatar Jawahirul Ma'ani baki ɗaya maganganun Shehu Ahmadu Tijjani ne.
Haka mallam. Kana ji mallam.
Wato kaga magana ta ilimi, in wanda zai yi ashar kuma ya zo ya yi ashar ɗinsa, amma mu dai karatu muke yi.
Mallam, haka na mallam, Ubangiji Allah ya taimake mallam.
Amin amin malam, amin malam Zulkarnaini.
Ya halaka man halaka an bayyana wa ya haya man hayya an bayyana.
Amin amin malam, amin, muna godiya malam Zulkarnaini.
Ya mallam, Allah mana yauka albarka.
Muna godiya malam, jazakumullahu khairan.
Zaki da zai mallam dai kai wa gari ka wallahi.
A zagi mu ba ma saurare, mu ƙara ziga mu suke, shi yasa na ce kashi na ɗaya.
Mallam bai da ga jiki ko kaɗan.
A ni kashi na ɗaya yanzu da na gaya musu ai sako ne.
Na'am mallam.
Ai yanzu ma ƴar mura ce ta ɗan tsare na, amma da zan ja karatun sama da haka.
Ba na sani wallahi mallam, akwai karatu mallam.
Eh, amma Allah ya kai mu gobe za su ga karatu gaba ɗaya. Karatun da na shirya yau na rantse ko kashi ɗaya cikin kashi 10, ɗaya bisa goman karatun da na shirya zan yau ban yi shi ba yanzu.
Na'am mallam, ni ka ga wani karatu.
Eh, ko ɗaya bisa goma ban yi ba, da haka su jira karatun da yake gaba ya fi na baya.
Ya mallam, Ubangiji Allah mana ya albarka.
Amin amin malam Zulkarnaini, muna godiya sosai. Mun gode malam Zulkarnaini.
Ya mallam, ka huta lafiya.
Amin amin. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Muhammad.
Muhammad daga ina?
Muhammad da Kalba.
To muna maraba da Malam Muhammad. Malam Muhammad, menene tsokacinka?
A malam, ni ba wani lokaci ba ne da ni, kamar yadda duk lokacin da na kira banda lokaci da yawa.
Eh.
Wato malam, shawara ne zan dan bayar, amma kai haƙuri.
Eh. A babu laifi malam, muna maraba da duk wata shawara. Kai ba maraba ma, muna godiya wallahi.
A bisa karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai bidiyo da na gani a TikTok wanda ina ganin
Wallahi Malam Muhammad ba ma jinka, ba ma jinka, kama abin nan kiran naka ya katse. Amma dai kusan saƙonka ya fito fili. Malam Muhammad daga Kalba yana magana kan wani bidiyo ko ɗan wani bidiyo da aka gutsira daga wani karatunmu aka ɗora shi a TikTok.
Aka ɗora shi a TikTok ana watsa shi cewa gashi an zagi Ɗahiru Usman Bauchi, an ce Ɗahiru Usman Bauchi kaza da kaza da kaza da kaza. To, abinda ni nake cewa, na san shi Malam Muhammad yana nuna mana ko yana so ya yi mana nasiha, kama yadda maganarsa ta nuna cewa yana so a dinga sassautawa wajen isar da wannan sako, saboda akwai waɗanda ake sa ran Allah subhanahu wataala zai haskaka kirjinsu su fahimci gaskiya kuma su karɓe ta su fita daga wannan tafiya ta shirka ta kafirci. To, Malam Muhammad, Allah ya saka maka da alkhairi, muna godiya sosai da wannan faɗakarwa taka. Kuma Allah yadda za mu yi amfani da wannan. Kuma kuka lura, wato idan ba wato an samu munasaba ba ma, babu abin da yake ja mu faɗi irin waɗannan lafuza masu kaushi, sai an kai wata gaba da muke da buƙatar irin waɗannan lafuza ɗin, waɗanda kuma lafuza ne waɗanda idan aka buƙace su Allah ya shar'anta su. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina, Allah ya ce waghluz alaihim, waghluz alaihim. Allah ya ce a kausasa wa waɗannan mushrikai da waɗannan munafukai masu yaɗa aƙidu na shirka na kafirci da sunan addinin musulunci. Don waɗannan shehunan ɗariƙa mu munafukai ne a wajenmu. Ina wata muna fahimta, shehunan ɗariƙa tatattun munafukai ne a wajenmu. Da aka kausasa musu wannan alƙur'ani ne ya ce a kausasa musu. To amma la'akari da jahilai da mabiya waɗanda ake ƙoƙarin a shawo kansu, ko ba ga baka annahum humurun mustanfira farrat min qaswara. To in aka yi la'akari da waɗannan, ya kamata a sassauta lafuza, a ɗan faɗi lafuza masu taushi, a yi kuma zallar karatu, kama yadda shi ɗan uwa Malam Muhammad daga Kalba yake faɗa. Allah ya saka maka da alkhairi Malam Muhammad. A ƴan uwa, ina ga ba tare da ɓata lokaci ba nan za mu dasa aya. Ubangiji subhanahu wataala ya datar da mu. Ƴan uwa da suke so su kira su yi tsokaci, da Allah su yi haƙuri, a gobe ƙarfe 9:30 na dare za mu ɗora inda muka tsaya. Na ce karatun da na shirya zan yi yau, wallahi ban yi 1 bisa 10 ba, saboda na ɗan haɗu da ɗan ‘yar matsala ta murya, da haka ai mana afuwa. In Allah yadda gobe za mu tashi ƙarfe 9:30 za mu ci gaba da karatu. Kuma albishirin ku ‘yan Tijjaniya, waɗanda suke so su kira don su zinduma ashar ko su abin nan su ta maguzawa, muna maraba da su. Dan ka kira ka yi zagi ko za ka yi zagi ko za ka yi tsinuwa, kai ko ɗan tatsi ne, ko ɗan tatsina ne ya kira waya za mu ɗaga masa. Ƙarshen tsinuwa kenan ɗan tatsi ne. Ko ɗan tatsina ne ya kira za mu ɗaga masa ya tsinuwarsa ya zage-zagensa ya rufe. Ina ba da muna fahimta. Idan ɗan Tijjaniya zai kira ya yi magana ta ilimi, ya yi magana ta wata hujja da yake gani yana so a yi masa bayani, muna maraba da shi, za mu saurari kiransa kuma za mu amsa masa. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.